Tijjani ala ya khatma irfani, idan ka zo ga usbani na masu biyar ka sanya ni. Allah Allah, na cikin su Tijjani, a domin ni na san ka, na ƙaunar masoyanka da dukkan 'yan ɗariƙarka. Na so indi zancenka, Allah Allah, na amya Shehu Tijjani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله وسلم وبارك على سيدنا الفاتح الخاتم وعلى آله وصحبه النار العظيم.
الفصل الثاني.
Fasali na biyu.
في فضل ورده.
A cikin falalar wuridin Shehu Tijjani.
وما أعد الله لتاليه.
Da abin da Allah ya tanadar wa mai karanta wuridin Shehu Tijjani.
وصفة المريد وحاله.
Da siffar muridi da halinsa.
وما يقطعه عن أستاذه.
Da abin da yake yanke shi daga malamin shi, ko a ce shehinsa. Wannan fasali kusan na iya cewa idan akwai itiradi, akwai musu, akwai a ce kamar waɗanda suke wa Shehu Tijjani ko kuma Jawahirul Ma'ani tuhuma, to kaso 90 cikin 100 ko fiye da kaso 90 cikin 100 a wannan fasalin ake yinsa. A wannan fasalin ne magana akan falalar salati, salatul fati, ta bi Qur'ani, duk wannan hayaniyar da sharman da masu sukan Jawahirul Ma'ani suke yi, a wannan fasalin yake. Yawwa, sauran fasalan kuma ba sa iya karanta, in kuma sun karanta ba sa iya gane ma me aka faɗa a ciki, balle su ma suka, ko kuma sun kau da kai saboda ma'ani da aka kawo na duraru wanda malaman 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 su ba su iya kawowa ba, ba su iya warware wannan masailin ba. Shi yasa sai su yi kau da kai, sai a rakkazar da hankali akan wannan magana ta salatul fati da falalarta da abin da Allah ya tanada ga mai karanta wannan auradu. Dama kuma halin su ne yanke falalar Allah. Su kullum sun fi so a zamo a biyan albashi ake wa harka. Na yi wata ina zuwa albashi a bada 100,000 ko 50,000. Ba haka suka mai da Allah. Allah sun da ta kamar gwamnati ce, cewa idan kai abu kaza zai baka abu kaza, shine kawai kamar yadda ake a harkar gwamnati. To shi yasa wannan fasalin kusan shine duk wani hayaniya akan Jawahirul Ma'ani akan shi. Na'am, da kuma abin da Allah ya tanadar wa shi mai karanta wuridin falalarsa dan ya karɓo wuridin Shehu Tijjani. Yawwa.
فأقول وبالله التوفيق.
Ina cewa wabillahi tawfiq, wato dace ga Allah yake.
وبه الإعانة والهادي إلى سواء الصراط.
Taimako ko kuma dogaro ko taimako a gare shi yake. Wa huwal hadi, shine mai shiryawa, ila sawa'i dariqi, zuwa hanya madaidaiciya.
قال رضي الله عنه.
Allah ya ƙara yadda gare shi yace: Shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sahbihi sallama ya zantar da ni.
أخبرني سيد الوجود. لا مناما.
A farke, ba wai a bacci ba. To daga nan musun ya fara. Na'am.
قال لي.
Ya ce da ni: Anta min al'amini, da kai kana cikin amintattu.
أنت من الآمنين. وكل من رآك من الآمنين.
Duk wanda ya ganka to yana cikin amintattu.
إن مات على الإيمان.
Kuma inda ya mutu akan imani.
وكل من
Wannan shine khasiyya ta Shehu Tijjani da aka fara, manzo Allah ya fara gaya masa, kana cikin amintattu, kuma duk wanda ya ganka yana cikin amintattu. Wannan maziya ce ta gani da imani da mutum, irin maziya wadda aka ba wa shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko kuma a ce shi kamar gado ne, ba za mu ce irin wanda aka ba a shi gado ne, tunda warisi ne Muhammadi, to sai aka dan kamfato masa daga cikin hususiya ta manzo Allah. Manzo Allah kaga wanda ya ganshi shine sahabi ko kuma duk falalar sahabi da aka ji an faɗa based on wannan, sun ga manzon Allah da idane, sun yi imani da shi. Abin da yake bambancin su kawai da mu, ai sun ga manzon Allah kuma sun yi lokaci da shi, sun yi imani da shi. To duk wanda ya zo, ko da imanin ka ya fi na wani daga cikin ƙarfi daga cikin wanda ya ga manzon Allah, to kuma ganin manzon Allah ya shafe kaso biliyan kaza da ba a san adadi ba. To wannan wirasa muhammadiyya shi ne ake ce alwarisul muhammadi, to ita ce aka ba shi da shi sa ya sami irin wannan falaloli. Ba shi kadai yake samun wannan ba, dan kar a ce haka.
Akwai wanda suka samu wannan falala kamar irin su Abu Yazid al-Bastami da yake cewa wanda ya ganka da wanda ya ga wanda ya ganka hawa bakwai zai shiga aljanna. Ko to kaga wannan wasusiya ce, duk wirasa ce muhammadiyya. Yau kamar da manzo Allah ya ce khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum, ai duk based on ru'ya ne ga manzon Allah. Ta tabaha bikal usul wa tasmu bika aliya ubada ali. Zamanin da yake kusa da zamanin manzon Allah ma yana na gaban sa alfahari da cewa ni na fi ka kusa da manzon Allah, zamanin ba ma mutanen ba. To wannan ita ce. Na'am.
نعم. وكل من أحسن إليك بخدمة أو غيرها،
Duk wanda ya maka ihsani ko hidima daga wani fiye da waninta ko waninta, ko wanda ya ciyar da kai abincinsa, za su shiga aljanna ba hisabi babu iqabi, babu hisabi babu azaba, za su shiga aljanna.
وكل من أطعمك يدخلون الجنة بلا حساب ولا عقاب. نعم.
To wannan kuma shi ma abu ne wanda yake a kamar a wirasa ce din Muhammadiyya. Duk wanda ya taimaki manzo Allah daga sahabbai, ko ya ci abincinsa, ko ya ciyar da annabi, ya ci annabi gidansa, annabi ya je. Shi yasa sahabban manzo Allah an kada bin hadisai ba lallai a faɗa maka a zahiri ba. Zaka ga idan mutum ya ga annabi yau ya zo gidansa cin abinci, to shi kenan shi ka kasa ta yanke saƙa a addini. Ko ka je ka gayyaci annabi ya zo gidanka, an gama, an gama kaf. Yawwa, shi ya sa ma bayan annabi ya tafi, ba wai annabi ba wanda ya gaji annabi ko 'ya'yansa ko waye ba, jakin annabi yana yawo a Madina. Duk mutumin da jakin annabi ya zo ƙofar gidansa ya buga ƙofa ya gaba kansa zai ci abinci, to in ya buɗe ya gan shi, to shi rawa zai ta yi, yana murna cewa yau an gama shi, shi kawai ya samu. Jakin ya shigo gidan manzon Allah, kaga shi ma ya ga annabin fa, amma mallakar annabi gare shi. Yawwa, to idan jakin nan ya shigo gidan mutum, su ga har haƙoransa sun zube, ana daka masa alkama a bashi garin ya lasa. To duka waɗannan mutum ba zai gansu ba idan yana duba zahirin nassi. Wirasa ce, wilaya ce, asrar ne Allah yake bawa saboda wasu abubuwa nan. Yawwa, shi yasa a can ya ce in ya mutu yana imani, kamar yadda aka sharɗanta ga sahabban manzo Allah. Muje.
ثم قال رضي الله عنه:
Sannan Allah ya fara dagare shi ya ce,
فلما رأيت ما صدر لي من المحبة منه صلى الله عليه وسلم
da abin da na ga ya fito daga manzon Allah na soyayya da kulawa gare ni, kuma yi mun ainihin firi balo ya fito ya faɗa min wannan maganar, sai na tuna masoyana da wanda duk ihsaninsu ya zo min ko da ku bai ganda ba ma, da wanda ya ta'allaka da ni da hidima.
وصرح لي بها، تذكرت الأحباب ومن وصلني إحسانه ومن تعلق بي بخدمة، وأنا أسمع أكثرهم يقولون لي:
Ina yawan jin da yawa daga sahabbai na suna cewa da ni,
نحاسبك بين يدي الله
za mu tsaya da kai a gaban Allah shi Tijjani in muka shiga wuta.
إن دخلنا النار وأنت ترى.
Eh, ka san irin mutane, ai ya shehu idan muka shiga wuta to mu da kai kam to Allah ne mai raba mu, muka kama rigar ka ba mai raba mu, a ce mun shiga wuta kuma muna tare da kai, kamar irin wannan ne. To haka suke yi masa irin wannan magana. Mu je.
فأقول لهم: لا أقدر لكم على شيء.
Sai na ce da su, ni ba ni da ikon komai a gare ku.
فلما رأيت منه هذه المحبة
Da na ga wannan soyayya ta manzon Allah, kuma ya gaya min yana suna da harshensa sai wujud ya gaya haka, sai na tambaye shi Tijjani, ya na tambaye kai manzon Allah kai, na'am, ga duk wanda ya so ni bai yi adawa da ni ba har abada, da wanda ya mai ihsani da wani abu ko yaya yake,
وصرح لي بالمحبة بلسانه صلى الله عليه وسلم، نعم، سألته لكل من أحبني لكل من أحبني ولم يعاديني بعدها، ولكل من أحسن لي بشيء، نعم، فأكثر،
ko mai yawa,
نعم، ولم يعاديني بعدها، وكذلك من أطعمني طعامه.
bai adawa da ni ba. Haka wanda ya ciyar da ni abincinsa.
قال رضي الله عنه، أي قال صلى الله عليه وسلم: كلهم يدخلون الجنة
Sai Allah sai manzon Allah sallama ya ce, duk wanda ya maka wannan za su shiga aljanna ne maka ramana ba ta hisabi da iqabi ba.
غير حساب ولا عقاب.
Duk wannan shi yasa na gaya maka fasali dai shine wanda duk wani da suka da aka jawahirul ma'ani a cikinsa za ka yi wayannan abubuwan da ake faɗa na falala, kaso 90 cikin 100 na duk wani suka a nan za a yi shi.
نعم.
Eh, a wannan fasalin ne. Mu je mu ci gaba, za a yi ta ji.
ثم قال رضي الله عنه: نعم،
Inkari ne kuma. Eh, sannan Allah ya ƙara da gare shi ne ce, na tambayi manzon Allah
وسألته صلى الله عليه وسلم لكل من أخذ عني ذكرا أن تغفر لهم جميع ما تقدم منها وما تأخر،
Duk wanda ya karɓi wuridina, a gafarta zunubansu baki ɗaya, da abin da ya gabata da abin da ya jinkirta.
وأن تؤدى عنهم تبعاتهم
A biya musu tabi'atu nasu, wato zunubansu wanda ake bibiyar su, daga taskar Allah, ba daga hasanarsu ba.
من خزائن فضل الله لا من حسناتهم، وأن يرفع الله عنهم محاسبته.
Allah ya ɗauke hisabin shi daga gare su.
نعم، على كل شيء.
Da kan kowane abu.
وأن يكونوا آمنين من عذاب الله.
Su kasance amintattu. Mai shi a tigo yake cewa daga azabar Allah a cikin tisamma ko da yake cewa fa ba a taɓar ibadunsu walakin fadlin rahmani.
نعم. الرحمن.
Eh, yana a cikin karamunka a ya shehin mu an baka duk su ne dinga lissafowa wannan fasalin. Mu je.
نعم. من عذاب من الموت إلى دخول الجنة، وأن يدخلوا الجنة بلا حساب ولا عقاب في أول الزمرة الأولى،
Daga mutuwa su haɗi zuwa shiga aljanna, kuma su shiga aljanna ba hisabi ba iƙabi a cikin zumratul ula, jama'a ta farko.
وأن يكونوا كلهم معي في عليين
Sannan su kasance da ni a cikin aljanna illiyina.
في جوار النبي صلى الله عليه وسلم.
Inna labarara lafi illiyina ko? Eh, a cikin kusanci na manzon Allah sallama.
فقال لي صلى الله عليه وسلم: ضمنت لهم هذا.
Shugaba sallama ya ce da ni, na yi musu ramana.
نعم، هذا كله ضمانة.
Na yi musu ramana ga baki ɗaya da abin da ya musu da mana.
نعم.
Shi yasa duk wanda ya karɓi wurin Shehu Tijjani to bishara lahu, farin ciki ya tabbata a gare shi, saboda Shehu Tijjani an masa wannan ramana cewa ba da ya ga cewa ai ga wanda ba sa tare da ni, wanda kuma za su zo bayana su karɓi wuridina.
نعم.
Su ce ya Rasulullahi, da wanda ya karɓi wuridina ko bai ganni ba, eh shi ma ne masa ramana. Duk zai ƙara ma faɗa ina ga sosai a gaba.
نعم.
Saboda haka duk wanda ya karɓi wuridinsa har yana cewa da wanda ya karɓa a wajena da wanda ya karɓa a wajen wanda ya karɓa a wakili na, to kamar ya karɓa a hannuna ne. Shi yasa ɗariƙar mu ta Tijjaniya babu minna ga wani shehi akan wani muridi, ba zai masa gori ba, ai ni na baka wazifa, ai ni na baka wuridi, babu wannan. Saboda kai ba kowa ba ne ba, komai matsayinka a ɗariƙa kuma ba wuridinka ba ne ba, kayan ajiya ba aka baka ce bayar, to in ka riƙe ma baka bayar ma ai azaba ce akan ka. To da haka Shehu Tijjani kowa wani shehi wakilin Shehu Tijjani ne, ai kayan Shehu Tijjani ne ce wane ga wane na raba musu, ba naka ba ne ba. Yawwa, mu je kayan Shehu Tijjani ne, shi ma kuma kayan manzo Allah ne. Shi yasa ko wuridi ake karantawa, duk wani wuridi da wannan ɗinsa a riƙe wannan da ya kyau, ba ana manta da shi. In ka zo wazifa ana cewa na yi niyyar yin wazifa Tijjaniya ko na wai ta kawai bi qira'ati wazifa Tijjaniya ko kuma alwurdi sabahi aw masa'i, ko ana cewa niyabatan an shekhi, kana yi ne niyaba a matsayin a wakilin Shehu Tijjani ne kai kake wannan wuridin. Yawwa, yawwa, a gane wannan.
نعم.
Yawwa, shi yasa wasu ma suke cewa a wajen harkar hadiya da ake suna ganin me yasa ba a Shehu Tijjani, suka ce ai me wa abin da yasa ba a Shehu Tijjani hadiya da ake cewa Fatiha ɗaya, ƙul huwallahu 11, salatul fati 10, hadiya ga Shehul Islam, ko kuma wani ma kaga an yi a shehun zawiya a yi masa, amma kaga wasu ba su Shehu Tijjani, wani ke cewa to ai abin da yasa ba a yi wa Shehu Tijjani shi kansa wuridin gabaki ɗaya ana yi ne niyabatan anhu, a maimakon sa, a matsayin ake yi. In an yi kuma ba laifi, wannan wata ziyada ce, amma gaba ɗaya wuridin ana yi ne niyabatan an shehi. Saboda haka komai da ka gani a ɗariƙar Tijjaniya wakilci ne na Shehu Tijjani, ko ana karanta ne a maimakon shi. Mu je.
هذا كله ضمانة لا تنقطع
Wannan gaba ɗaya ramana ce da ba ta yankewa,
حتى تجاورني أنت وهم في عليين.
sai ka yi mujawara da ni da su a illiyina.
نعم. ثم أعلم أني بعد ما كتبت ما في الأصل من سمائه وإملائه عليه،
Sannan ka sani bayan abin da na rubuta na asali na wannan ƙadiyya da na rubuta daga imla'in Shehu Tijjani, daga haddasa da lafazin Shehu Tijjani,
نعم، من حفظه ولفظه، اطلعت على ما أرسمه من خطه.
sai na ga ma'arsumhu, sai na ga abin nan da nake rubuta shi, sai na iddila'insa kuma da rubutun hannun Shehu Tijjani, nassin shi wato ya gan shi a rubuce kuma bayan shi ya rubuta nasa.
نعم، من خطه ونصه. نعم. نعم. أسأل من فضل سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم
Ina roƙo daga falalar shugaba sallallahu alaihi wasallama
أن يضمن لي دخول الجنة بلا حساب ولا عقاب
ya min ramana shiga aljanna ba tare da iƙaƙuƙu ba, ba tare da hisabi ba, a cikin farkon zumrati jama'a ta farko, ni da dukkan mahaifi da ya haife ni da uwa da ta haife ni, daga babana guda biyu ma uwa da uba kenan, zuwa farkon uba da uwa na A musulunci, in dai a musulunci suke daga nan har sama, to na nema musu wannan gafara.
في أول الزمرة الأولى، أنا وكل أب وأم ولد من أبوي إلى أول أب وأم، في الإسلام. من جهة أبي وأمي.
Tunda ta ɓangaren uwata da ubana.
وجميع ما ولد آبائي وأمهاتي.
Da dukkan abin da iyayen nawa suka haifa da iyayen mata da maza duk su shiga cikin wannan.
من أبوي إلى الجد.
Daga babana har zuwa kaka na nawa?
11.
Na 11.
والجدة.
Da kaka ta 11, su ma duk abin da suka haifa in dai suna kan imani, to a yi musu wannan ramana su shiga.
من جهة أبي ومن جهة أمي.
Ta ɓangaren babana da ɓangaren mahaifiyata.
أي من كل ما تناسل من وقتهم.
Daga duk abin da ya samu tanasuli, wato suka hayayyafa.
إلى أن يموت سيدنا عيسى عليه السلام.
Tun daga lokacin nan har zuwa mutuwar Annabi Isa.
أسكنة.
Har ƙasa, eh, abin da za su haifa.
من جميع الذكور والإناث.
Daga maza da mata. Shi yasa har gobe jikokin aka ce wannan jikan Shehu Tijjani ne, to akwai wannan wilaya a jikin shi. In aka ce wannan jikan Shehu Tijjani ne, to nan wilaya tana tare da shi, komai raunin shi kuwa. Saboda haka ka girmama shi. Ku duba yadda Shehu Ibrahim yake girmama Ban Amar, Sheikh bin Amar, wanda ya zo nan Kano, ina ga 1940s haka zuwa 1952 haka, na manta shekara ce. Kaga Sheikh bin Amar yadda ya zo, lokacin da ya haɗu da Shehu Ibrahim, za a ga hoton shi yana zaune, Shehu Ibrahim yana tsaye a bayansa, suka yi hoto. Saboda jikoki kuma, to duk sauran jikokin Shehu Tijjani haka ke girmama su. Mu je.
نعم، وكل من أحسن إلي
Duk wanda ya kyautata min da ihsani, Hissi, zahiri ko baɗini kenan.
حسي أو معنوي. من مثقال ذرة.
Misƙala zarratin ko yan ko sama da haka.
وكل من نفعني بنفع.
Duk wanda ya amfani da wani abin amfani, Hissi ko ma'anawi, Misƙala zarrati.
حسي أو معنوي. من مثقال ذرة. من خروجي من بطن أمي.
Tun daga fitowa daga cikin mahaifiyata zuwa mutuwata.
وكل من له علي مشيخة.
Da duk wanda yake da wata sheki, ma'ana na je ne karatu a wajen shi ko kuma na zama a wajensa a matsayin na je karɓar ɗariƙarsa.
في علم أو قرآن أو ذكر أو
Shine ilimi da ƙur'ani ko wani sirri da ya bani, kowaye shi.
من كل من لم يعاديني.
Na naɗe shi. Duk wanda bai adawa da ni ba.
من جميع هؤلاء.
Daga duk waɗannan.
نعم، وأما من آداني.
Amma wanda ya adawa da ni, ko ya fushi, to baya ciki.
أو أبغض. فلا. نعم.
Dan haka wilaya dama ita sirrin wilaya kenan. Me bambancinta da annabta shine wancan ita ce a sama, amma wannan kamar photocopy ta ne. Abinda ake ba waliyan nan, annabawan nan, ana ba wa waliyan nan a matsayin wakilan annabawa, ana ba su domin su samu su shigar da akbar adadin mumkin na mutane zuwa cikin rahamar Ubangiji subhanahu wataala. Kamar yadda Allah da yana cewa rahmati wasi'at kulli shay. Kuma kullum Allah kiran mutane ke zuwa rahamar su, kuma wanda zuciyarsa ke kashe take kullum suna toshe hanyoyin rahamar Allah ne, gani suke wannan duk ba zai yiwu ba. Yawwa, mu je.
وكل من آداني.
Duk wanda ya adawa da wanda ya so ni bai adawa da ni ba.
وكل من والاني.
Da wanda ya wilaya ya jibinci lamarina, ya riƙe ni shehinsa, ko ya riƙe wurdi daga gare ni.
واتخذني شيخا. أو أخذ عني وكل من زنا أي زارني.
Wanda duk ya ziyarta ta, ko ya hidima a gare ni, ko ya biya min wata buƙata, ko ya addu'a gare ni.
وكل من خدمني. أو قبالي حاجة. نعم، أو دعاني. نعم. كل هؤلاء.
Duk waɗannan daga fitowa ta daga ma cikin mahaifiyata zuwa mutuwa ta, Da iyayensu, da iyayensu mata, da ƴaƴayensu, da ƴaƴansu mata, da matekunsu, Da iyayen surukansu kenan.
من بطن أمي وآباؤهم. ووالدي أزواجهم. نعم، وكل
Iyayen matansu, iyayen surukansu, iyayen matansu kai surukansu kenan.
نعم، وكل من أرضعني.
Da duk wanda ta shayar da ni, Da ƴaƴan wanda suka shayar da ni, Da ƴaƴansu mata, Da iyayensu,
وأولادهم. وبناتهم. ووالديهم. ووالدي أزواجهم.
Da su ma iyayen matekunsu, surukansu.
يضمن لي سيدنا رسول الله.
Duk shi ina so shugaba ya lamunce min duk wani shugaban da ya rubuta Da dukkan waɗannan.
هؤلاء. أن نموت أنا وكل
Mu mutu da su baki ɗaya da dukkan rayayye bisa imani da musulunci.
على الإيمان والإسلام. وأن يؤمننا الله.
To idan manzon Allah idan Shehu Tijjani ya faɗi wannan, to ina ga shugaban kuma? Ai daga kan Amina zuwa sama, da abin da zai haifa zuwa ƙasa, Halimatu da 'ya'yanta zuwa sama zuwa ƙasa, wallahi sun gama shan albarkan manzon Allah, sun gama. Kowa kowaye ya ta'allaka da manzon Allah ko yaya, Ya wuce wallahi, ya fi ƙarfin Allah ya jefa shi a wuta. In dai bai fito kamar yadda su abu ai shi yasa Allah ya ba misali fa karara, sai ware mutum ɗaya tal sai jefa masa musifa, Abu Lahabin. Sai Allah ya tsine masa, ya tabbata da Abi Lahabin. Shine man adali waliyan magana azantuhu bil harbi. Daga kan Abu Lahabin ta fara da ya adawa da manzon Allah, sai Allah ya kafa masa yaƙi. Gashi har gobe Allah yana yaƙarsa Alƙur'ani ta yanda kullum sai an karanta tabbace da Abi Lahabin akan shi an tsine mashi. To shine man adali. Shi rajujan zaka je na yawan cewa in bai adawa da ni ba, domin me? Ba wai su zahirin su ake kallo ba. Me yasa zaka yi adawa da shi? Saboda wanda ya bashi wannan mukamin. Saboda haka Allah kake yaƙa ba shi ba. Wannan shine gaskiyar magana kawai. Yawwa, mu je.
Na'am. Wa an yu'minna Allah
Ko muna fata Allah ya amintar da mu da su baki ɗaya
wa jami'ahum min jami'i azabihi wa iqabihi
daga dukkan azabarsa da uƙubarsa da tsorantarwarsa da tsoratarwar shi da razanarwarsa da dukkan sharri
wa tahwilihi wa takhawifihi wa ru'bihi wa jami'i shururi min al-maut ila al-mustaqarr fil jannati
daga mutuwa ila me?
Ila al-mustaqarr
zuwa mu tabbata a cikin aljanna.
Wa an taghfira li
Umar na fata Allah ya yi min gafara daga baki ɗayansu
wa li jami'ihim ma taqaddama wa ma ta'akhkhara
abin da ya jinkirta da abin da ya gabata ya jin wannan.
Wa an tu'addi anni
Wa an tu'addi anni Da su wato a ba mu duk abin da yake na tabi'atu na mun.
wa anhum jami'a tabi'atina
Tabi'atu shine abin da ake bin mutum ko da wani dan zunubi ko kuma wani abu da ya kamata yi bai yi ba.
Wa tabi'atihim wa jami'a mazalimina
Da tabi'atu nasu da dukkan abin da muke kamar mazalimu namu. Misalin an ce mazalimu, wani hakkin wani a kanka wanda ka sani ko baka sani ba, wani yana da abu kaza a kaina ko na cutar da shi a wani lokaci daga lokaci, Allah ka yafe ka biya mana wannan daga su. In mun je lahira za su kama mu, wani ina bin ka kaza ko wani kai min abu kaza ina nema ka bani, domin kowa abin yake nema domin ya wuce. To Allah ina roƙonka, duk a rubuce shi ne yake rubutar da wannan cewa Allah ina so mai shaidar wujudu kai min ramana wannan abubuwan daga taskar Allah subhanahu wataala ba daga hasanan mu ban hasanan mu ne ba inda za mu je.
min khaza'in fadlillahi la min hasanatina Wa an yu'minani Allahu azza wa jalla wa jami'ahum
Kuma Allah ya amintar da mu da duk wanda na faɗa a takardar nan tawa daga muhasabar san Allah ya maka man husiba uziba
muhasabatihi wa munaqashatihi
ko munaqasha ma a tattauna da mu, me yasa kai kaza, me yasa kai kaza.
Wa su'alihi ala al-qalil wal kathir
Shine da yi a tambaye ka kaɗan da ƙarami, sun malatu sa'alun na yawma izin alin na'im.
Na'am. Wa an yuzillani Allahu
Allah kuma ya inantar da ni da su baki ɗaya a cikin inuwa al'arshi.
wa jami'ahum fi zillil arshi yawm al-qiyamah Wa an yujizani rabbi
Kuma Allah ya tseratar da ni, ya tsallakar da ni da duk wanda aka ambata a takardar, ya tsallakar da mu siradi fiye da ƙiftawar ido.
asra min tarfati ayn
Duk in ka ji shi Atiku yana faɗa wayannan a cikin yana suna tafiya kamar mashi fa koko ma kaɗai rani ko can kuma gaba yana daga ciki yana ka roƙi rasulu kakanka ya lamunce ga 'ya'yanka, kazalika har jiyokinka sun fata yi a domin ka su samu makama irfani. Duk ya dinga faɗa duk wannan abubuwan da shi Atiku ya jero su a cikin tisan ma yake faɗar su, yana faɗar ƙaramin shi da Allah ya masa, ka roƙi kakanka shi manzo Allah ya ma kaza, ya ma kaza, kuma ya yi ma.
Na'am.
Idan sun je gidajensu kamar makwancinsu, kamar sun je gidajensu, ba a taɓar ibadu, fa ba bahasi ga kowansu, shine ba musa'ala, fa ba bahasi ga kowansu, ko Rasulullahi zai je su ya ba su jawabi ikani. Mu je.
Ala kawahilil mala'ikati.
Na'am.
Ala kawahilil mala'ikati.
Sa su a ɗauke su akan kafaɗu na mala'iku.
Na'am. Wa an yasqini Allahu wa jami'ahum min hawbi sayyidina sallallahu alaihi wasallam.
Ko Allah ya shayar da mu da su daga cikin tafkin manzon Allah.
Wa an yudkhilani rabbi wa jami'ahum
Allah ya shigar da ni da su tare ga baki ɗaya aljannarsa ba tare da hisabi ba da hukuba ba cikin farkwacin jama'a ta farko.
la hisabin wala fi awwal zumrati Wa an yaj'alani rabbi
Kuma ubangiji na ya sanya ni da su baki ɗaya abin tabbata a cikin aljanna a cikin illiyina daga jannatul firdausi da jannati adinin.
fi illiyina min jannatil firdaus wa min jannati adnin As'alu sayyidina
Ina roƙon shugaba sallallahu alaihi wasallama dan Allah
an yammana li
Ya lamunce min.
ولجميع الذين ذكرتهم
Da duk wannan aka faɗa a cikin wannan, a wannan rubutun nawa, cikin abin da na nema daga Allah, li wa lahum, ni da su, a wannan littafi,
جميع ما طلبت نعم، لي ولهم في هذا الكتاب بكماله كله.
Me?
بكماله كله.
Da kamalarsa baki ɗaya.
ضمانا يوصلني.
Da ramana da za ta sadar da ni da jami'a zakartuhum fi hadha alkitabi, da duk wanda na ambata wannan littafi, iza duk abin da na nema daga Allah A wannan littafi.
وجميع الذين إلى كل ما طلبت في هذا الكتاب. والسلام.
Wassalam.
فأجابه صلى الله عليه وسلم.
Babu mu wassalam din ma'anan ko fa ajaba, sai to shine shi jar abin da ya rubuta yana nema ga manzon Allah. Fa ajaba sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi sharifi, sai shugaba sallallahu alaihi ya amsa shi Tijani da faɗin sa mai girma.
كل ما في هذا الكتاب
Duk abin da yake wannan takardar taka, na yi maka ramana shi.
ضمنته لك. ضمانة.
Na yi maka ramana ne ba za da mana da ba za ta taɓa jinkira ba gare ka wa anhum da su.
لا تتخلف عنك وعنه أبدا.
An lamunce.
إلى أن إلى أن تكون أنت نعم، وجميع من ذكرت في جواري
Har da kai da su da wanda ka ambata su zamo a cikin makusata mu
في أعلى عليين.
A cikin mafi ɗaukakar aljanna illiyina.
وضمنت لك جميع ما طلبته
Na yi maka lamana duk abin da ka ambata.
منا ضمانة لا يخلف عليك الوعد.
Eh, duk abin da ka tambaya ɗin nan alkawari ba zai saba maka ba.
انتهى.
Intaha wassalam muna ma'anan ya ce.
من خطه حرفا حرفا.
Daga harfi harfi na cira daga wannan, babu shi ma nan a nan nusar. Sai ya ce me?
ثم قال وكل هذا وقع يقظة لا مناما.
Sai shi Tijjani ya ce wannan fa duk abin da aka yi ya afku ni da manzon Allah a farke ba a bacci ba.
وأنتم وجميع الأحباب لا تحتاجون إلى رؤيتي.
Ku ɗinnan da duk masoyana ne ba kwa ma buƙatar ku gani domin an riga an gama.
إنما يحتاج إلى رؤيتي من لم يكن حبيبا لي.
Wanda yake buƙatar gani na wanda ba masoyina ba ne shi ne yake buƙata, ko bai karɓo ridina ba, ko ban ci abincinsa ba.
ولا أكلت طعامه. وأما هؤلاء فقد ضمن لهم.
Amma waɗannan duk wanda aka ambata kun shiga ciki, don haka ba kwa buƙata. Eh.
بلا شرط رؤية.
Ba wani sharaɗi da sai kun ganni, kaga magana da na faɗa ɗazu, ba wani sharaɗin ma sai kun ganni.
مع زيادة أنهم معي في عليين.
Tare da ƙarin cewa za su kasance tare da ni a cikin illiyina.
ولا يظن ظان أن عليين هي
To ya gama da maganar shi jari, wannan ƙarin bayani ne na shi Aliyu Harazimi.
na ولا يظن ظان.
To fa mai zato baya zato, ko kuma ma na shi Tijani ne, to dai kharijar siyaki yake.
نعم.
Kada ku yi zaton ba cewa da aka ce illiyina ɗin nan ita ce da ita da sauran aljanna A daidai suke.
هي وأموم الجنة على حد السواء. بل النسبة بينهما.
A'a, nisba tsakanin su, wato bambancin da ke tsakanin su shine kamar me?
نعم، لو خرجت حبة إنب
Da za a ɗauko inibi ƙwaya ɗaya ko waninta daga aljanna, daga 'ya'yan itacen aljanna da take illiyina, sai a kata duniya,
أو غيرها التي في إلى الدنيا فضلا عن الهور.
Ba wai a kawo hurul ini ba.
لأدفعت نور الشمس.
To wannan hasken na wannan abar sai ya disa shi hasken wuta a rana.
نعم، ولو خرجت حبة إنب
Da inabi guda ɗaya zai fito daga aljanna normal ta biyu kenan zuwa aljanna ta farko, shi ma sai ya bice hasken aljanna ta biyun nan, Ta fitince su ta aljanna ta ɗayan kai.
أو نعم من الجنة نعم الثانية إلى الأولى لأدفعت جميع أنوارهم وفتنتهم. ولو خرجت حبة إنب أو غيرها من الجنة الثالثة
Ita kuma da na uku zai fito daga a tamu ƙwaya inabi ta fito daga aljanna ta uku zuwa ta biyu,
إلى السلام لأدفعت جميع
shi ma sai ta bice shi ga baki ɗaya.
نعم.
Hasken wannan.
نعم.
Na'am.
ولو خرجت حبة إنب أو غيرها من الجنة الرابعة
Shi ma da daga na huɗu za a ɗauko shi a ƙwawa ɗaya zuwa na huɗu, na uku kai,
لأدفعت جميع أنوارهم.
Sai ta bice da hasakensu.
ولو خرجت حبة إنب
Haka inabi guda ɗaya da zai fito daga aljanna ta biyar zuwa na huɗu, shi ma sai ta bice haskenta.
لأدفعت جميع أنوارهم.
Wato haka abin yake bambancin.
نعم. ولو خرجت حبة إنب أو غيرها من الجنة السادسة
Ita ma daga ta shida a ce an kana na biyar, shi ma sai ta bice.
نعم. ولو خرجت حبة إنب
Haka ita ma daga aljanna ta bakwai, hawa na bakwai zuwa na shida, ita ma sai ta bice hasken ta shidan.
لأدفعت وهي الفردوس.
Ita ce aljannar firdausi.
أي السابعة.
Ita ce ta bakwai.
وإليون فوق الفردوس.
Illiyuna kuma tana sama da firdausi.
ولو خرجت منه
Ita ma da daga ɗaya daga cikin inibinta zai dawo zuwa firdausi,
نعم، لأدفعت جميع أنوارهم.
Sai ta bice hasken duk abin da ke cikin wannan, ta fitince su Daga abin da yake ganin su.
وفتنتهم ما عندهم.
A nan galibi Idan muka yi maganar haske, to muna duba wasu abubuwa kamar na zahiri, akan kuma iya kallon na baɗi. Ba lallai ana nufin haske a ce haskenta ya zai iya zama kamar irin dal ɗinnan da zai haske idanuwa ya ƙona abubuwa ya zama na wancan. A zai iya yiwa ana nufin hasken sirrinta, to zai wuce sirrin abin da yake cikin duk wannan abin da ƙarfi. Misalin haka shine kamar ka ce a ita wannan inibin ka ɗauke ta ka gwada ta da inibin can, idan ka ɗanɗana wancan da kana jin wani zaƙi, to in kana ɗanɗana wancan sai ka ji wannan wani ɗaci ma take yi. To kamar haka kaga ai ta bice ta, an gane, ai ta bice wannan ɗin. To duk misalin zai iya ɗaukan wannan yawwa dan a gane ne, zai kuma iya ɗaukan wancan ɗin ake nufi, kamar yadda ake magana hurul ini ta liƙu kamar sun, to kamar haka ne, kamar hurul ini ta zo wucewa ne a ce sai mutum ya ga ashe su a duniya ba mata ma kwata-kwata, ba wani mata, duk dodanni ne, dukkan mace dodanniya ce in ka kwatanta ta da. To kamar haka ne, kamar haka ne. Mu je.
وإليون مقام الأنبياء وأكابر الأولياء من هذه الأمة ومن اهتدى من الأمم السابقة
Illiyuna to makami ne na annabawa da manya-manyan waliyai daga wannan al'umma, da wani tara da wanda ya shirya daga al'ummatai da suka gabata ba tare da sun samu annabta ba ma, ba wanda yake ya samu makami ƙasa da nasu ba.
من غير نبوءة لا من أداهم فأعرف النسبة بين الإليين
To don haka ka bambance nisba da ke tsakanin aljanna illiyuna da sauran aljannatu, sai kai kiyasin duk abin da Allah ya halitta aljanna na ahurin da kusuri, duk aka kwatanta shi da na ƙasa shi ma haka zaka ba da misali kawai.
وقس عليه كل ما خلق الله في الجنة من هور وقصور وغيرها. نعم. فإذا تأملت هذا عرفت قدر جنة عليين
Idan ka kula da wannan, sai ka san meye girman aljanna illiyina da kuma bambancinta da sauran aljannu
والجنات وأي نسبة بينهما.
da nisbar da ke tsakanin su.
وقد تفضل لي صلى الله عليه وسلم
Manzon Allah sallama ya yi min wannan falala
حتى بمن لي دخول من ذكرتهم إليه
cewa hayye man lamana duk wanda na ambata ɗin nan samu sun shiga cikin illiyina ba hisabi ba uquba, da tabbatar su a cikin aljannar.
بلا حساب ولا عقاب واستقرارهم فيها. وأن من رآني فقد غايته يدخل الجنة بلا حساب ولا عقاب ولا يعذب ولا مطمع له في عليين.
Kuma wanda ya ganni kawai gayarsa ya shiga aljanna ba tare da hisabi wala iqabi, kuma ba za a yi masa azaba ba. Amma ya zamo bai zai iya shiga cikin aljanna illiyina ba. Shi ne bambancin. Wato ƙarshen abin da mutum za a ce ya samu kawai dan ya so Shehu Tijjani ko ya karɓi wani abu nashi, to shi ne ya shiga aljanna ba hisabi ba hukuma. Waɗancan kuma da aka ambata ko sun zama 'yan ɗariƙar cikakkun masoyi, ba su gaji wajen ko sun yi mai hidima ko sun yi kaza ko sun yi kaza, to su kuma za su shiga cikin waccan illiyina.
نعم.
Shi ne.
إلا أن يكون ممن ذكرتهم
Sai dai yana daga cikin wanda na ambata shi zai zama yana illiyina.
وهم أحبابنا ومن أحسن إلينا ومن أخذ عنا ذكرا إنه يستقر في عليين معنا.
Su ne masoyanmu da wanda ya kyautata mana da wanda ya karɓi wurin Shehu Tijjani a hannu shi da shi, to zai tabbata cikin aljanna maɗaukakiya tare da mu.
لا إله. وقد بمن لنا هذا بوعد صادق
Yi mana ramanar wannan da alkawari na gaskiya, babu saɓani, babu saɓawa, manzo Allah baya saba alkawari.
ولا خلف له إلا أن استثنيت من عاداني بعد المحبة والإحسان
Sai dai ni na yi istisna'i, na togace wanda suka yi adawa da ni bayan sun so ni kuma suka dawo suka na adawa da ni suka canja, to wannan ba za su samu komai ba.
بعد المحبة والإحسان فلا مطمع له في ذلك. وطلبته أيضا
Na nema daga manzon Allah duk waɗannan na nema musu dan Allah su mutu bisa imani.
أن يموتوا كلهم على الإسلام. نعم. وإذا كنتم متمسكين بمحبتنا فأبشروا بما أخبرتكم به فإنه واقع لجميع الأحباب قطعا.
In dai kun riƙe soyayyar mu, to ku yi bishara da abin da na baku labari da shi, duk zai afku ga dukkan masoya.
انتهى.
Abin da ya ce na Shehu Tijjani ya ƙare.
ثم قال رضي الله عنه: ومن أخذ عني الورد المعلومة الذي هو لازم للطريقة أو من أذنته أو أمن أذنته
Sannan ya ce radiyallahu anhu, wanda ya karɓo da ni daga gare ni wannan sananne namu na ɗariƙa, shi ne lazimin ɗariƙa, au amman, ko da ya karɓa daga wanda ne masa izini,
نعم يدخل الجنة هو ووالده وأزواجه وذريته المنفصلة عنه لا الحفدة
zai shiga aljanna da iyayensa da matekunsa da azuriyarsa almunfasilata an, wanda duk zuri'ar da suka fita daga gare shi, banda jikoki
na mata kenan ko na maza.
a nan gaba ɗaya kawai.
Na'am. Bila.
‘Ya'yansa dai da suka fita, ma'ana duk matekun da ya aura in dai sun hayayyafa to
Na'am.
بلا حساب ولا
Za su shiga ba tare da hisabi ba da uquba ba.
بشرط ألا يصدر
Minhum sabbun wala bugudun, kada ya zamo an samu sharaɗin shine kada a samu zagi Shehu Tijjani ko ƙiyaye Shehu Tijjani.
نعم، وبدوام المحبة الشيخ.
Da kuma dawwamar soyayya Shehu Tijjani.
بلا انقطاع إلى الممات.
Da ba tare da yankiya ba har zuwa mutuwa.
وكذلك مداومة الورد إلى الممات.
Haka ko ka so Shehu Tijjani so na haƙiƙa, ka mene ke cewa ka zama riƙa yi har ka bar duniya. A cikin waccan ɗaya i'anatul bulada'i, A i'anatul balidi ko bil manzum bi shara'i wurin shekhi nas sadidi.
Na'am.
Na'am.
ثم قال رضي الله عنه.
Sannan Allah ya ƙara yadda gare shi ya ce:
قلت لرسول الله صلى الله عليه وسلم.
Na gaya wa manzon Allah.
هذا الفضل هل هو خاص
Shi wannan duk falala da aka karɓaɗa ya keɓanti ne ga wanda ya karɓi zikiri mu shafa hatan ni da shi?
أو هو لكل من أخذه ولو بواسطة؟
Ko kuma ko yana kan duk wanda ya karɓo da Shehu Tijjani ko da ba da wasiɗa.
فقال لي.
Wato ba ni a hannuna ya karɓa ba, a hannun wani ko wani wanda ya karɓa daga gare ni haka dai. Na'am.
فقال لي.
Sai ya ce da ni: duk wanda kai masa izini ya ba wa wani shi,
كل من أذنته وأعطى لغيره فكأنه أخذه عنك مشافهة.
ai kamar ya karɓa daga gare ka ne mu shafa hatan.
وأنا ضامن لهم.
Na yi masa ramana.
وهذا الفضل
Wannan falala ya tattare ga wanda duk ya karanta wurin Shehu Tijjani.
سواء رآني أو لم يراني.
Sawa'un ya ganni ko bai ganni ba.
نعم، وأخبره صلى الله عليه وسلم بقوله عليه الصلاة والسلام: بعزة ربي يوم الاثنين.
Wato ya sake gaya masa, manzo Allah ya gaya shi Tijjani, na rantsi da tsarki da buwayar Ubangiji na ranar Litinin dai da ranar Juma'a ba zan rabu da kai ba a cikin wayannan ranakun guda biyu.
ويوم الجمعة لن أفارقك فيهما من الفجر إلى الغروب.
Daga hudowar rana zuwa faduwarta.
ومعي سبعة أملاك.
Tare da ni akwai mala'iku bakwai.
وكل من يراك يومين يكتبون الملائكة اسمه في رقعة من ذهب.
Duk wanda ya ganka a wannan ranakun biyu, mala'iku za su rubuta sunan shi a cikin wata takarda ta azurfa.
ويكتبونه من أهل الجنة.
Za su rubuta shi cewa wannan dan aljanna ne, ya ga shi Tijjani.
وأنا شاهد على ذلك.
Ni kuma ni da zan yi shaida a cikin wannan.
وتكثر من الصلاة علي
Dan haka sai ka yawaita salati a gare ni a wannan ranakun.
في هذا، نعم.
Fi hazainul ko yaumaini.
نعم، وكل صلاة
Duk wata salati da za ka yi min da za ka yi a gare ni, to ina jin ka, ji manzo Allah.
تصليها علي أسمعك وأرد عليك.
Kuma ina mayan maka da raddi.
وكذا جميع أعمالك تقرب علي.
Haka duk ayyukanka ana bujuro min da su a wannan ranakun.
Wassalam.
Wassalam. Wannan shine abin da shi Tijjani ya rubuta shi ma.
قلت.
Na ce: wannan karama mai girma ji shi Ali Harazimi shine shiga aljanna ba hisabi ba uquba ga wanda ya karɓi wuridin Shehu Tijjani da iyayensa su shiga wuta da aljanna da matansa.
وهذه الكرامة وهي دخول الجنة لمن أخذ ورده ودخول والديه لم تقع لأحد من الأولياء.
Bata afku da wani daga waliyai ba.
ولا بلغنا من أخبار
Ba wani labari da isan mana na waliyai da yake haka.
وإن وقع لهم أن من رأى من رآهم
In ko ya afku gare su wanda ya ga wanda ya ga wanda ya gansu zai shiga aljanna.
كشيخ عبد القادر الجيلاني.
Kamar sai Abdul Qadir Jilani an samu wannan karamar a gare shi cewa wanda ya gan shi ko wanda ya ga wanda ya gan shi, shi ma zai shiga aljanna.
وسيدي عبد الرحمن الثعالبي.
Akwai Sheikh Sayyidi Abdurrahman Sa'alabi, shi Sa'alabi ɗin nan shi ma ɗaya daga cikin manyan sufaye ne da aka yi Aljazair. Babban malami ne sufi, mufassirin Alqur'ani da littafai da yawa da ilimi da tafsiri. Na'am.
ومولاي التهامي.
Da Maulaya Tuhami, Allah ya ƙara dagare shi ma mutumin Magarib ne, dan ɗariƙar Wazzaniya. Ɗariƙar Wazzaniya tana ɗaya daga cikin ɗariƙu da suka fi yaɗuwa sosai. Ta ce ɗariƙar da ta fi kowace ma girma da yawan mutane a Magarib, a Marufa, ƙwarai da gaske. Na'am.
لم ينقل عن أحد من هؤلاء عدم الحساب والعقاب.
Sun ce an gansu, wanda ya gansu da wanda ya ga wanda ya gansu shiga aljanna, amma ba su ce bila hisabin wala iqabin ba. Shine bambancin.
أو لمن رآه كما وقع لشيخنا رضي الله عنه.
Kamar Ga kamar yadda ya afku ga Shehu Tijjani.
وإن كانوا كلهم ذكروا دخول الجنة
Ko da duk aunin sun ambaci shiga aljanna kamar yadda ya gabata dai.
كما قدمنا. لكن هذه خصوصية
Sai dai wannan hususiya ta Shehu Tijjani ce, Allah ya kara masa yadda da shi da sahabbansa.
ومع هذا قال رضي الله عنه محذرا لأصحابه
Tare da wannan, Shehu Tijjani ya ce yana gargaɗi da sahabbansa, yana mai shiryar da su Abin da yake shine mafi salaharsu.
فيه صلاحهم. أقول لكم.
Ina gaya muku.
إن سيد الوجود صلى بمن لنا أن من سبنا ودام على ذلك لم يتوب لا يموت إلا كافرا.
Manzon Allah ya gaya mun ya yi mana ramana cewa wanda ya zage mu ya dawama akan haka bai tuba ba ba zai mutu ba sai yana kafiri.
Wa aqulu lil ikhwani.
Tun na ga yan uwa.
Inna man akhadha wirdana.
Wanda ya karɓi wuridin mu.
Wa sami'a ma fihi.
Ya ji abin da yake cikin sa na shiga aljanna ba husabi ba uquba.
Wa annahu la tadurruhu.
Kuma ba wa wani sabo da zai cutar da shi.
Inna man sami'a zalika.
Ya ji wannan kuma.
Wa nafsuhu.
Ya zo ya jefa kansa cikin sabo, saba wa Allah saboda abin da ya ji.
Wattakhadha zalika.
Ya riki wannan hibala ne, wato igiya ce wadda za ta kare shi daga wannan abin da ya ce ai mu mun aminta.
Min uqubatillahi.
Daga hukumar Allah, daga saban shi.
Albasa Allahu qalbahu.
Sai Allah ya sanya wa zuciyarsa ne Sai ya dinga kishi Tijjani kuma daga baya.
bugubana. hatta yasubuna.
Sai ya zage mu.
Fa idza sabbana.
Idan ya zage mu, sai Allah ya kashe shi kafiri.
mata Allahu
Dan haka sai ku tsare daga saban Allah.
Fazaru min ma'asillahi.
Shi yasa zaka ga wasu daga cikin irin wannan mukaddaman da suke zarmewa su halatta komai, su halatta komai, to daga ƙarshe kuma ba za su mutu ba sai suna zage shi Tijjani, ko kuma su yi saɓuɓɓukan da za su kai su ga shi Tijjani ya yanke a hablin da ke tsakaninsu da shi. Wannan ba wani abu ne sabo ba a musulunci. Manzon Allah ma ya ce wanda ya kaza ya kaza, ya shi nan a hadisi bai kirgu ba, gafara Allah da ma taqaddama min zambi ma ta akhara, za a gafarta mai zunuban shekarar da ta gabata da wanda za ta zo. To amma shin manzon Allah, ko da manzon Allah ya faɗi wannan, ya baka certificate ne ka je kai abin da ba haka ba saboda an ce an gabata maka mata akhara ko kuma zunuban shekara mai zuwa? Ayo an sha faɗa akan maganar azumin nisfu Sha'ban, azumin Ashura, ko yukaffiru sanatal madiya wa wallati ba'd hawaye da sauransu ko. Amma sahabban ai ba sa yin wannan a lokacin ma suke ƙara zage dantse. To wannan shine shi ma kwafin wancan ne, kake tunanin an ba da ƙofa ne. Shi sa a wancan satin na gaya muku na ce babu wanda ya kai shahanan mu kare shari'a, bin sallah, azumi, zakka. Su suka bi kowa tsauri ma, har kallon ake sun tsaurara a bin nassin sunna. Dan haka a kula wannan falala shi Tijjani duk sanda ya faɗe ta sai ya dayi mata dajiya da wannan abin muje.
Na'am. Na'am, mimma asu. Wa man qada Allahu alaihi minkum bi dhanbin.
Wanda Allah ya hukunta masa yin wani zunubi.
Wal abdu ghayr ma'sumin.
Shubawa an san dai ba wai ma'asumi ba ne ba, dole sai wata ran kai wani laifi.
Fala yaqrabannahu illa wa huwa baki.
To kada ya zamo ya fuskanci wannan zunubin sai zuciyarsa tana mai kuka.
Khaifan min uqubati
yana tsoron Allah, ba yana yi dan ya haike wa Allah ba ne, ai mu mun isa a wajen Allah. A'a, yanda dai ake yin zunubi, mumini yana yin zunubi ne, yana yi ya san ba daidai ba ne ba, amma baya so, zuciyarsa ba ta so. Wanda ba wani mutum masumi da baya irin wannan zunuban.
Na'am.
Wabitali abinda ake buƙata shine kada kai wannan zunubin cewa ai kana yi ne dan ka isa, ka san Allah ya maka waiba. Yawwa, wannan shine.
Wal nazkurha una abiyatan.
Ci za mu ambaci wannan wasu baitoci Cikin falalar wurin Shehu Tijjani.
fi fadl al-wurdi. Libab al-adubai.
Na'am.
Libab al-adubai.
Libadil udaba'i, ga sashen wasu masu wasu adibai.
Faqala.
Yana cewa zikir ma'amuru wa bis salati wa bil khairati magmuru.
tijaluna baituhu bi
Tijjanin nan namu gidansa abin rayawa ne da zikirin Allah, wa bis salati wa bil khairati magmuru, da sallah ko da alkhairai, magmuru abun lullubewa ne. Yance magmur kamar ruwa ya zo ya shafe gida haka. To shi sikirai da salati su ne suka shafe. Waqatin fi dhikrillahi ma dala shamsun wa ma garabat hadha ka mashhuru. Yace abin yi wa lokaci ne a cikin sa, kowane lokaci abin yi wa lokaci ne da zikirin Allah. Ma dala shamsun wa ma garabat, rana bata hudo ba ko ta faɗi, to illa sai an wannan lokaci an raya shi da zikiri. Wannan mashahuri ne. Ai abin da muka faɗa a satuttuka biyu da suka wuce na yadda Shehu Tijjani ya rattaba zikiransa ya ishe mai sara cewa ba wani lokaci da ba a wuri a cikin Shehu Tijjani. Na'am.
A ya dariqata
lillahi fahi bihi mu'allafun jam'uha bil kasr majburu. A haya dariqata ahlillahi, Shehu Tijjani ya raya hanyar nan ta ahlillahi. Fahiya bihi mu'allafun, da shi yau Tijjani aka tattaro hanyar da sufaye na baya aka haɗe soje guda. Wal kasru majburu, da Shehu Tijjani ne aka ɗora abin da yake ya karye na sufanci da ya so indisari bayan kafin zuwan shi.
Na'am. Shaykhul mashahi.
Man fi darbi burdatihi jaybun ala nuri wal asrari mazuru.
Ita shehu mashayi, shehu shuhunai ne shi. Man fi ɗarafi burdatihi jebin, wanda a gefen aljihunsa akwai alburdarsa akwai aljihu na haske, alan nuru na haske. Kinaya ce akan bayar da asararu da fitar da su, ko kuma kinaya ce akan Shehu Tijjani zai iya ɗaukan kowa a cikin ainihin wato rigarsa ya wuce da shi, duk wanda ya ta'allaka da shi. Kamar yadda a wata takarda da muka na gani, shi Atiku yana yi wa wasu almajiransa guda biyu, Shehu Balaraba Jiga da wani Malam Abdulkadir, yana cewa idan na yi tajalli da wani, idan Allah ya min tajalli ko kuma na shiga wani yanayi na kabdu, sai dinga jin tsoron ni ba komai ba ne ba, Allah ba zai dube ni ba, zuciyata ba inda za ta, ba za a iya kai ni ko ina ba. Amma kuma idan Allah ya yi min basaɗi da basaɗi wanda yake tajalli na basaɗi, sai in ga zan iya ɗaukar da halittar Allah a cikin kamar wannan jakankuna na guda biyu. Kamar yana siffanta abin jaki ake da suna mangala, taiki mangalar jaki. To zan iya ɗaukan a gabaki ɗaya da ku da abin da ya ta'allaka da ku da waye da waye da waye da waye. An gane? To irin wannan ne shine mafi burdati jebi minan nur. Shi da aka ji suna yawa yan ɗariƙa shakiyanci, eh, shi zai sa ku a aljihu ya wuce da ku kaza kaza haka ne. Mu je.
Man daruhu jannatul
Firdausi wa biha ridwanu hazinuha azharu halhuru, wanda gidansa ya kasance aljanna firdausi, wa huwa biha ridwanu hazinuha, shi shine kamar murduwanin mai kula da ita. Azharuha, 'ya'yan itacenta su ne alhuru hurul ini. Wato kamar yana siffanta ɗariƙar Shehu Tijjani da cewa kamar aljanna ce. Na'am.
Kamar azkaru halhuru.
Azkaruha tumunan azharuha ya ce zikiranta shine ainihin zan maka bayani. Idan ya kwatanta ɗariƙar Shehu Tijjani da aljanna, wanda Shehu Tijjani shine kamar hazini mai kula da ita, wanda suke zikiranta ko kuma 'ya'yan itacen da suke ciki ko kuma a ce fure su ne kamar hurul ina na ciki, in ka zo za a ɗauka a baka. Mu je.
Na'am. Wa yafibu min salsabil
Zikiri kausaruha fashrab mufajjiruha ha anta majuru. Yana kwaran yadda salsabil, ruwan salsabil ɗin nan, ainihin fiya tusamma salsabila ko to salsabila, amma na zikiri. Kausaruha wato azzikiru kausaruha, zikiri shine kausarar aljannar Shehu Tijjani. Dan haka fashrab mufajjirha, ka sha daga wanda yake ya bulbulo da wannan idanuwar ruwan. Ha anta majuru, kai an baka kamar an baka kamar a lada ne na wannan abu. An gane?
Auraduhu an rasulillahi
Kaduru ya kazaka af'aluhu wa sirru masuru. Urdin Shehu Tijjani an rawaito su ne daga manzon Allah. Kazaka af'aluhu, haka ayyukansa, wa sirru, sirrin Shehu Tijjani, masurun, abin samun asarin shi ne a cikin littattafai ko kuma a cikin hadisan manzon Allah. Duk abin da Shehu Tijjani ya zo da shi bai saba da abin da manzon Allah ya zo da shi ba.
Fanqul fadaituka bi athari fa in naqalta fa zaka an-naql madhkuru.
Bihi idan Fanqul fadaituka, ya ce fansaka uwata da ubana, ka cira daga asaru na Shehu Tijjani, ka bibi asarin shi ko kadaman, wato kafa da kafa din da Shehu Tijjani taka ka taka. Fa in naqalta, in ka samu cirowa daga Shehu Tijjani, to fa zaka naqalu, wannan naqalin abin da ka ciro na wurin Shehu Tijjani, madhurun, abin yi wa iddikhari ne, wato abin da zaka ajiye shi ne kai tanade shi dan gobe kiyama.
Wa haris
Wa haris bi an tantami yawman li janibihi fa ilayhi mau.
man yantami
Ice kai kwaɗayin ka zamo ko da yaushe cikin janibin jama'a Shehu Tijjani, domin rabon wanda yake intima'i ga Shehu Tijjani mafuru, yana da yawan gaske. Walazim auradahu fi nafsi aw mala kirin lahi inda lahi mazkuru. Kai lazimin ko ka lazimci wurin Shehu Tijjani fi nafsin, a cikin kai kadai, aw mala'in, ko a cikin jama'a, domin wanda yake ambatan Allah a wajen Allah to mazkuru, shi ma Allah zai ambace shi. Fazkuruni azkurkum.
Na'am. Faltagabit biha ayyuhal muridu.
Ya kai wannan muridi, to ka yi igibda da wannan wuri. Me gibda? Gibda shine ka ji lallai tunda wani ma ya karɓi rushin jana, ai Allah ne ma sai an bani, shine kai gibda.
Wa alam annaha fi haqiqa min al-amr al-akidi.
Ka sani Eh, a cikin haƙƙinka to abu ne mai ƙarfi.
Wala yazalu akifan alaiha
La tazalu, kada ka gushe kana mai kifuwa akan wannan Wuridi sabahan wa masa'an, safe da yamma.
Fa innaha min a'zamil wasa'il.
Eh, tana daga hanyar manya-manyan hanyoyi masu sada kai zuwa ga Allah.
Likulli ɗalibin.
Ga mai neman wasa'il, mai neman hanyoyi.
Na'am. Faɗin biha hayataka.
Eh, ko faɗa yibbi ha hayataka, munan faɗa yibbi ya ce ko ka ji daɗi, ka ɗai ka tsau ka, in an ce faɗin biha, ka ji daɗin rayuwarka da ita. Faɗa yib, ka ƙansasa rayuwarka da ita.
Wa ammir bisardiha awqataka.
To ka gani, ɗayyib ɗin sai ya fi zama, tun da nan ya ce wa amir karaya ɗayyib amir, kaga mazanin ya fi tafiya.
Na'am.
Eh, karaya lokutan ka ko?
Na'am. Bisardiha.
Da yawan karanta ta.
Na'am. Asallahu an yaj'ala fiha najataka.
Allah ya kusata an ya sanya tsarwarka a cikinsa take.
Falaysa lil abdi min dunyahu
Illa ma afnahu, bawa a cikin duniyarsa ba shi da komai sai abin da ya riga ya karar a cikin biyayyar Allah.
fi da'ati maulahu. Wa ma siwa zalika
Amma abin da baka yi shi a cikin biyayyar Allah ba, to ka watsar da shi gefe domin bai da amfani.
falyanbizuhu wara'ahu. Wa fi hadha al-qadri kifayatun
Wannan ya isa a cikin abin da muka ambata, ya ishe ka ka sani falalarsa.
liman sabaqat lahu min Allah al-inayatu.
Wanda inayar Allah ta gudana gare shi.
Na'am. Wa hadha alladhi dhakarnahu huwa fadl al-wirdi الذي هو لازم للطريقة الذي لقنه سيدنا رضي الله عنه سيد الوجود صلى الله عليه وسلم وأمره بإيدائه لكافة الخلق.
Wanda muka ambata ɗin nan shine falalar wurin Shehu Tijjani, wanda shine lazimin na ɗariƙa, wanda Shehu Tijjani manzon Allah ya laƙana masa, ya umarce shi da baya shiga kafatil ga dukkan halitta.
وأما فضل الأذكار على التفضيل
To sai mu bashi iyanan na gani.
على التفصيل فأقول لك الحمد لله.
Eh, sai mu bashi iyanan insha Allah.
الحمد لله.
Sati mai zuwa muka yi sai mu rufe kuma ranar Asabar 26 ga watan, zai zama 26 ga watan Rajab ko?
نعم. نعم.
A Sha'aban kai. Sai mu rufe, ana gobe za a fara tafsiri bi iznillahi subhanahu wata'ala.
الحمد لله.
Allah ya ba mu albarkacin shi jiyani. Ya Allahu ya Ahadu, ya Rabbahu ya Samadu, ya Maulahu ya Faradu, wa ya man la lahu waladu, Allah Allah wa ya Rabbi wa Rahmani, ka ban sutura a nan duniya, ka arzukutan farar aniya, ka sani a salihar hanya, ka ban guziri gaban tafiya, Allah Allah ka tsarsa shi ni hizlani, ta'ala sani in bi ka, ka sa kuma kar in saɓe ka, ka sani cikin waliyanka, waɗanda ka so a bayinka, Allah Allah ka so suka ba su ridwani.
الله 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 الله
Ya laɗifa sun iyaman kullama da hamal amur jalama dama, ya giyasal mustaghithina wa ya madiyal hukumi idza ma hakama, nabis al'amra alaina sur'atan
يوم الأمر عظيما.
وسألنا اللطف منك آجلا يا كريما أنت رب الكرماء.
وسألنا اللطف منك يا حليم أنت رب العلماء.
كآجلا يا حليما أنت رب. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله ولا والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر مقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.